Duk sa'an da mutum ya ga ba makawa, ba mafita, ba matsayarta sai wajen Allah Maɗaukakin Sarki, to sai ka ɗaga hannu ka roki Allah. Sharuɗan da ake kawowa sharuɗa ne daidai ne, gaskiya ne, su ne daidai, amma ba lallai ba ne akan kowa ba sai ya cika wannan sharaɗi. Ana fahimta? Karuwa ta tausaya makare, ta ba shi ruwa ya sha, sai Allah ya mata ne. Ta daina zurbin ne? Ta daina aikin ne? Ba ta daina ba. Amma da zuciyarta ta yi tausayi, Allah ya kalli zuciyarta ya ga wannan da gaske take, ta tausaya ma wannan dabba, sai Allah ya nuna mata, ni na fi ki tausayi. In ba haka ba, duk aikin da take yi, in ta shekara miliyan tana yi, yau an gafarta mata. Saboda me? Ta shayar da kare. Ta shayar da kare ruwa, ruwan teku guda guda nawa? Kaɗan. Kuma ta shayar da me? Kare. Da ruwan da karen duk ba nan yake ba. Abinda Allah ya hango zuciyarta ya yi take. To shi yasa kai ma kada ka rena da kanka, ke ma kada ki rena da kanki. In Allah ya taimaka mana mun muka iya muka daina zunuban da muke duka, yayi daidai. Amma ba sharaɗi ne sai mun daina waɗannan sa'an nan mu roki Allah ba fa. Wanda Allah ya taimake shi ya daina, lokacin da ka ji ko ka gani ko ka karanta an je an yi kaza, an kashe musulmi, an ci mutunci, sai ka ji ba daɗi a ranka. A lokacin Allah yana kallon ranka, in kwalla ya ɗigo ko bai ɗigo ba, sai ka daga hannu ka roki Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, wannan hali da ake ciki Allah ka yaye wannan. Mace ta faɗa, namiji ya faɗa, babba ya faɗa, yaro ya faɗa, wallahi Allah zai karɓi addu'a. A lokacin zuciyarka ta natsu, zuciyarka ta natsu, ka ji zafin abin da aka yi, an taba mutane, an ci mutunci, an zubar da jini, sai ka ji ba daɗi, hankalinka ya tashi, ka tausaya, ka zubar da kwalla ko baka zubar ba. A lokacin kakkabar ya wuce, ka ɗaga hannu, ya Allah muna roƙonka don girman zatinka, kai ne kaza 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 kaza, kai kaɗai za ka iya ka yaye mana wannan hali, ban da kai ba wanda zai iya yaye mana wannan hali. Wallahi za mu ga mamaki, za mu ga mamaki, saboda rayuwar ta riga ta zamo yadda kuke ganinta. Mace ɗaya ba kashe ta aka yi ba fa, ai mata tsiraici ne. Tana zaune, wani ba Yahudi ya zo ya ɗauki a bayanta sai kulla ta sama, ba ta sani ba, tana tashi sai ta yi mai, sai ta zama tsirara, sai ta ce wa Muhammada, ta kirawa. Wannan matan ita ce sanadiyar aka yi ko ga zuwatu Kainuka ne ko bani ga zuwatu ko Kainuka ko Bani Kuraiza, kamar su ku Bani Kuraiza ne da muke Madina, mun sassan wajejen duka baki ɗaya. Sanadiyyar ta manzon Allah ya tashi, wani bai Yahuda ya zo ya kashe wannan, wani ya kashe wannan, manzon Allah ya tashi ya ce to aje a yi magana, maganar diya da aka yi za a yi tun da an zubar da jini an kashe kai. Suka je suka shirya abin da za ka shirya. Manzo Allah ya ce wallahi la yusakinuna fi madinatina hadhihi abadan. Sanadiyan da aka yi mai kenan ɗaya kenan. Wannan zamanin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Zamanin Mu'tasim Billah, yaƙin da aka yi Amoriya, mace aka ribace aka kama ta, mace ɗaya da ta ɗaga murya ta ce wa Mu'tasima. Lokacin da zuciyarka ta natsu ta koma ga Allah, ta san ban da Allah ba mai iya yi, Allah yana karɓar addu'ar ka wajen. Halifa na kwance yana bacci, sai Allah ya saka mishi maganar ta, ya ɗauko ta daga ina, ya saka kunninsa, ya tashi Ya share bacci a idanunsa. Akwai mace ɗaya waje kaza za a ci mata mutunci, sai sojoji duk su zo a je yaki. Sojojin da suka fito ba lallai sai masu kaki ba fa, ba irinmu ba, a'a, manyan malaman hadisi, manyan malaman fikihu, manyan malamai, manyan mutane aka zo, sai da aka je aka ceci wannan mace, mace ɗaya. Duk sojoji suka zo. Ina ba wai su je, a'a, ina ma'ana sojoji sun fito? Ma'ana saboda ita in za a kashe su duk a kashe su. Kowa ya sadaukar da me? Ransa. To amma kaga rayuwar da ake ciki yanzu, kullun za ka karanta, kullun za a fada a rediyo, kullun za a buga a jarida, kullun za a buga menene da menene, ba wani abin da za a iya yi. Shine la malja wa la manja minka illa ilaik. Amma ga tarin mutane, tarin jama'a, mimbari ya zamo wajen fada tsakanin juna, wannan ya raddi, wannan ya raddi. Ba haka ba ne ba? Ina taron da ake yi in za a yi wa'azi, in za a yi wa'azi kasa da kasa, wannan sojo, wannan jama'a ina take na kowane ɓangare? Ina zikirin shekara mutum miliyan nawa ke taruwa? Ina maulidin shehuwa ne mutum miliyan nawa ke taruwa? Ina kaza da kaza da kaza mutane miliyan nawa ke taruwa? Ina aljanu biliyan 3? A ba mu miliyan 1 kaɗai a ciki. Ba biliyan, miliyan 1 kaɗai a ciki, wallahi sun isa su kare duk arewa a Najeriya baki ɗaya. Duk ina suke? Gusa'un ka gusa'is sayl. Ba abin da za a yi, ba abin da za su yi, sai dai su kare ni na tara su. Bahaushe ce ajiya maganin me? To ga ranar ta zo, an yi ajiya, an tara jama'a don me? Wata rana. To ga ranar ta zo, me suka yi? Ko kuma so muke mu ga wata ranar ta tafi wannan muni? Kada Allah ya nuna muna har ana da kasa. Ajiya maganin wata rana. Ranar ta zo, ajiya ba ta yi amfani ba, ajiya bai amfani ba. Haka ba ne ba? To me amfanin al'umma suna da yawa? Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk inda ake barna ɗin nan, in aka tashi aka tafi za a hana komai. To me ake jira? Sai dai ni da na tara ku, in aka taba ni ne shine za ku zo ku yaki, ku yi tashi hankali. Haka addinin musulunci ce ayi. Al-muslimu akhul muslimu la yadhlimuhu, sai ce me? Wala yakhzuluhu. Ina mana wala yakhzuluhu? Ina mana ya tabar da shi? Yana ganin ana cutar shi ya shiru. To yanzu me ake yi? Eh? To ina 'yan siyasa da in sun tashi taro mutane bila adadin, ina wannan jama'an suke? Ina 'yan siyasa da lokacin siyasa ka ga mutane da ƙarfinsu da kuɗinsu da tunaninsu da iyawansu da komansu su je su hana abin da ba sa so, su saka abin da suke so. Ina suke? Ana cin, ana wulaƙanta mutane musulmai, ana wulaƙanta maza da mata, abin da hankali ba zai ɗauka ba ma a ce an yi, kuma an yi ne, kuma kowa ya sani. Me ake jira? Sai yaushe? Ajiya maganin wata rana ko? Akwai wata ranar da ake jira kenan wacce tafi wannan halin da ake ciki, kada Allah ya nuna mata. An fahimta? To yanzu abin da za a yi shine, kada ki rena da kanki, kada ka rena da kanka, kada ka ce aini ka sai na tuba. Sai abin da ake so wajibi ka tuba din. Kafin ka tuba din, in ka kama ka gani ana fada ko karanta, ka ji ba daɗi a ranka, hankalinka ya tashi, an wulaƙanta musulmi, Allah na kallon zuciyarka. Allah zai aiki da zuciyarka, ba aikinka da kake yi ba. Don wannan karuwan Allah bai kalli aikinta ba, me ya kalla? Zuciyarta ya kalla. Insha Allah aka yi wannan, wannan yayi, wannan ta yi, kowa yayi, insha Allah ba za a ɓata lokaci ba, za ga Allah ya yi mana wannan hali da muke ciki. Allah mun roke ka don girman zatinka da isanka da iyawanka, kai kadai za ka yaye mana wannan hali da ake ciki. Allah ka yaye mana,